Godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki tana fitowa ne zahiri bayan gode mishi da harshe cikin amfani da ni'imarsa akan abin da yake neman yardarsa ne, akan abin da yake umarninsa ne. Ita kuma godiya ga iyaye tana biyo baya ko tana zamantowa cikin kyautata musu da yi musu biyayya cikin abin da yake ba saɓon Allah Maɗaukakin Sarki ba ne. Da haka godiyar Allah Maɗaukakin Sarki mutlaka ce daga dukkanin abin da yake sunan shi neman yardar Allah, sa'ilin da ne godiya ga iyaye muƙayyada ce, tana da iyaka, domin a gaba sai ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka ja hankalinka, suka zo suke maka umarni akan abin da yake saɓon Allah ne, shirka ga Allah ne, abin da baka san hukuncinsa ba cikin hukunce-hukunce na shari'a, wannan halal ne ko haram ne, to ka tabbatar da duk abin da zaka yi ɗin nan abin da Allah da manzansa suke so ne. Amma duk abin da yake sunan shi saɓon Allah, ko iyaye sun yi umarni, ba a yi musu biyayya a ciki, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yi mawa abin halitta biyayya a cikin abin da yake saɓan mahalicci ne. Da haka ba wai iyaye kaɗai ba, ko ma wane ne shi, duk abin da yake sunan shi saɓo ne na Allah Maɗaukakin Sarki, to ba a yin biyayya a cikinsa ko da an yi umarni da shi. Kuma idan mutum bai yi ba, ba yi da laifi har a wurin Allah. Wanda wannan yana daga cikin fahimta da galibi Hausawa mu muke da shi, na wai ko da kuskure ne abin da iyaye suka yi umarni da shi, sai a ce wai a yi saboda gudun bakin iyaye. Allah Maɗaukakin Sarki a irin wannan yanayin sai ya nuna kamar mun jahilci waye Allah. Allah ba yana amsa addu'ar bayi ba ne ba kaɗai ido rufe, duk abin da suka roƙa zai karɓa musu. Da Allah yana amsa duk abin da muka furta, da mun wahala. Walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khairi laqudiya ilaihim ajaluhum. Da Allah yana amsa duk abin da muka roƙa, wallahi da mun wahala a rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki yana amsa addu'o'inmu ne bisa na farko cancantar addu'ar da amsa maka, idan kuma addu'ar kana da haƙƙi da ka yi ta ta bin neman haƙƙi. Don haka iyaye ko da sun yi addu'a mummuna cikin abin da yake ba kai musu da'a kai ba bayan saɓon Allah ne, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai kama ka da laifi ba.